وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofa Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan Ramadan a shekara ta, afwan, 20 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka munasaba ta tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a cikin watan Ramadan. A sati a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 145, faɗin Allah ta'ala: wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 146 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, faɗin Allah ta'ala: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahnu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma Allah madaukin sarki mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Na'am, kamar yadda muka saurara jiya cewa lokacin da aka je yaƙin Uhud, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware waɗansu daga cikin sahabbai, ya ɗora su akan wannan dutse, ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kan wanda ya sauko. Wannan yasa bayan waɗansu daga ciki suna ganin an yi nasara, sai suka ringa kira alganimata alganimata, ma'ana mu jira akan dutsen. Sannan kuma suka sauko ƙasa ma suka karkashe sahabbai. Har a wannan lokacin Ibnu Qami'a, kamar yadda na faɗa cewa saboda ya fasa kan Annabi sallama, ya cire mai haƙuri, ya ringa ihu yana cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. To wannan yasa musulmai sai suka ji wani rauni, tunda jagora shugaba ga abin da ya same shi. To wannan shine Allah wayoyin da suke biyo baya tun daga wajen wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Tun daga nan Allah yake rarrashin su, yake nuna musu cewa eh, annabi na Allah zai iya rasuwa, sannan kuma za a iya kashe shi saboda daga kalmar Allah. Wannan ba kaskanci ba ne. Da haka in wannan ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba kaskanci ba ne, tare da cewa manzo Allah ba a kashe shi ba, amma dai Allah na nuna cewa za a iya kashe shi din, tunda annabawa da yawa an kashe su, domin shi mutuwa a hanyar Allah ai ɗaukaka ce. Muna gane ha? To shine sai Allah ya ce: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga cikin annabawa, qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, mabiya da yawa sun yi yaƙi tare da wannan annabawa. Mabiya da yawa sun yi yaƙi tare da wannan annabi. Annabin ya fito faran daga, filin daga tare da mabiyansa kuma su yi yaƙi.
Wannan in mun kalli qira'a ta jumhur kenan. Amma a qira'a ta Ibn Amir, jumhur sun karanta qatala ma'ahu ribbiyun. Amma sai dai Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr su sun karanta qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga, wato da yawa daga cikin annaba an samu annabin da qutila, aka kashe shi, ma'ahu ribbiyuna kathir, a lokacin da yana tare da mabiya da yawa. Ma'ana su mabiyan an kashe su, kuma shi ma annabin an kashe shi. Kaga wannan kira'ar mai cikin na tana nuna cewa zai iya yiwa a kashe wannan annabi din. Ibn Ishaq a cikin Asira sai yake cewa ma'anar wannan ayar, wa ka'ayyin min nabiyyin asabahu al-qatl wa ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga cikin annabawa wato kisa ya same su, ma'ana sun je wajen daga kalmar addinin Allah an kashe su. Banu Isra'il sun kashe annabawa da yawa, kuma a tare da wannan suna da jama'a mai yawa. Me yasa wannan jama'ar mai yawa bata hana a kashe su ba? Wannan jama'ar mai yawa bata hana a kashe su ba. In mun kalli fassara, za mu ga fassara guda uku. Fassara ta farko akan qira'ar wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga cikin, wato an samu da yawa, mana da yawa daga cikin annabawa akwai annabin da qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, mabiya da yawa sun je yaƙi tare da shi, sun yaƙi tare da shi. A wannan akan qira'ar qatala. Akan qira'ar qutila ma'ahu ribbiyuna kathir, da yawa daga cikin annabawa an samu annabin da an kashe shi, a tare da shi kuma akwai mabiya da yawa wanda su ma an kashe su. Na mun gane? Sannan akwai fasarar da Ibnu Ishaq yayi a cikin Asira cewa wato an samu da yawa, wato da yawa daga cikin annabawa akwai annabin da qutila, an kashe shi, ma'ahu ribbiyuna kathir, a lokacin da yana da mabiya masu yawa, amma ba su hana shi ba, su hana a kashe shi ba, balle ku. Na lamun gano fasara guda uku. Sai Allah ya ce fama wahanu lima asabahum, busi rauni ba akan abin da ya shafe su. Shine fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, busi rauni ba game da abin da ya same su a hanyar Allah. Me ya same su? Na hanyar an karkashe su, na hanyar an ji musu ciwo. Muna gane ha? Na hanyar gashi an ji musu ciwo. Shi yasa Allah da kansa ma ya ce, da Allah yana magana shahidai da ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Sai ce alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun 'azim. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin 'azim. Duk wannan dogon ayar Allah yana magana akan Uhud ne. Allah ce kada ku yi tsammani wannan da aka shi a hanyar Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne, suna gurin Ubangiji yana azurta su, yana ciyar da su. Farihina bima atahum Allahu min fadli, suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalasa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yahqu bihim min khalfihim, suna kuma yin bishara waɗanda ba su shahada ba, wanda ba su riske su ba na bayan su, suna gaya musu Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, su babu tsoro a tare da su, babu damuwa. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna yin bushara da falalar Allah, da ni'mar Allah da falalar Allah. Kuma lalle Allah baya tozartar da ladan mu'minai. Kar mun ce su waye mu'minan, sai ce a su ne waɗannan alladhina stajabu lillahi war rasul. Bayan wannan yaƙin da aka jefa, da aka ce ga wani yaƙin kuma, sai suka amsa wa Allah, suka amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine su mutane fa sun taru akan ku, kafirai sun taru akan ku, fakshahum, ku tsoron su. Ba sai su ji tsoro ba, amma fazadahum imanan, sai wannan abun ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. An gane?
To dan haka su ma waɗannan sahabban, fama wahnu lima asabahum fi sabilillah, su ne da na Uhud. Abin da ya same su a Uhud din na a kashe wasu, aka je wasu ciwo, wannan bai sa sun yi rauni ba. Wama da'ufu, sannan wannan bai sa sun gajiya ba. Ba rauni a tare da su, babu gajiyawa. Wa mastakanu, sannan kuma wato bus kaskanta a gaban makiya ba, sun sallama musu. A'a, fitowa su buga dan sun san taimakon Allah yana tare da su. Dan Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibun inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Yace kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Da haka ba su rauni ba, ba su gajiya ba, ba su kaskanta ba. Me yasa mu muke da rauni yanzu, muke da gajiya, muke kaskanta? Shine saboda mun saki hanyar Allah. Mun saki hanyar Allah. Baka gane wani musulmi ne sai ta hanyar sallah. Amma da fika da Ubangiji, da muna da fika da Ubangiji, yadda muke da yawa yanzu da mun fi ƙarfin kafir. Domin Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah ba zai taba dora arna akan musulmai ba matuƙar muna nan a mu'mine masu imani. Waɗannan sahabban yaƙi suka je aka kashe wasu wajen mutum 70, aka je wasu ciwo. Anas ibn Nadar yana cin dabino yake cewa a bayan dutsen can akwai aljanna. Maimakon ya tsaya cinye dabinon, ya wurgar da dabinon, ya je ya shiga filin daga aka kashe shi. Sura an suka da sara a cikinsa ya fi 80. Kanwarsa ko ƴar uwarsa ita ce kaɗai lokacin da aka kawo an sassaɓa kamar wa ma da'ufu, bisu gajiya ba, wa mastakanu, bisu kaskanta sun yi saranda sun miƙawa abokan gaba su wuya. Amma yanzu mu da shugabanninmu na siyasa da wasu daga cikin malamanmu da shugabanninmu na da manyan 'yan siyasanmu gaba ɗaya, gaba ɗaya sun kaskanta a gaban waɗanda ba su kaskanta ba. Ka duba cikin littafin Allah, kullum Allah yana cewa mu'mine ne masu ɗaukaka. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah ce izza ta Allah ce, ta manzansa ce, kuma ta mu'mine ce. Me yasa muke zama kaskantattu? Anya mu mu'minan ne kuwa? Mu'minan ne da suka tsaya akan hanyar Allah ta gaskiya. Shi sa Allah ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri, masu juriya. Sai Allah ce wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana. Waɗannan bayin Allah wanda suka jure a yaƙin Uhud, maganar su bata kasance ba illa face an qalu. Wannan shine su abin da suke ringa faɗa. Wansuna alal qawmil kafirin, ya Ubangiji ka taimake mu akan mutanen da suke kafirin. Sai Allah ce fa'atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su ladan gidan duniya. Me ladan gidan duniya? Shine nasaba a gidan duniya, zaka samu aljanna a ranar alkiyama. Duk abin da Allah yake bayar mutumin kirki zai baka. Shi yasa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aiki na gari, mace ne ko namiji, yana mumini, to Allah ya ce sakamako biyu zan bashi: zan rayar da shi rayuwa mai daɗi tsarkakakkiya, ka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Shi yasa zaga duk mutumin da yake bin Allah, zaga bai da damuwa a rayuwarsa. Zaka samu nutsuwar zuciya domin kana da alaka da Ubangiji. So da yawa mutane da yawa abin da suka ɗauka, sun ɗauka kuɗi, duniya ita ce kwanciyar hankali, ba ita bace. Yanzu ne nan yana da biliyoyin kuɗi, amma sai an mai allura, sai ya sha ƙwaya zai iya bacci. Iya nan da biliyoyin kuɗi, amma an jarrabe shi a cikin zurriyarsa. Yana da biliyoyin kuɗi, amma yana jin tsoron ya nuna ma yana da kuɗi saboda gwamnati za ta yi kansa. Muna ganewa? Amma mutumin da ya zanto cewa bin Allah yake, ai dama Allah ya faɗa: alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, alladhina amanu wa amilus salihati tuba lakum wa husnu ma'ab. Haka waɗanda suka yi imani, zuciyarsu tana samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Me yasa a cikin musulmi ake cewa ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Abdurrahman ibn Auf? Duk waɗannan masu kuɗi ne ko masu imani ne kuma 'yan aljanna ne. Ashe shi Allah ya raba rayuwar duniya akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya.
Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya riga ya gama raba rayuwa. In Allah ya baka dukiya mai yawa a matsayin ka musulmi, ba abin da zai hana ka sai ka samu wannan dukiya. In Allah ya rubuta ma dukiya mai yawa kana matsayin arni, ba abin da zai hana ka samu wannan dukiya. Amma dai ƙarshen ayar ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ka samu rahmar Ubangijinka ya fi alkhairi sama da abin da suke tarawa. Da haka imani, zaka iya samun mai imani mai duniya, sannan ya je kuma lahira a bashi lahira. Zaka iya samun kafiri ya rasa duniya kuma ya je lahira ma ko ba zai samu lahira ba. Domin Allah ya riga ya gama rabar arzikin tun kana ciki aka raba. Ashe wani abu bai kamata ya tsorata ka ba. Muna gane? Shine Allah ce fa'atakumullahu thawabad dunya. Sai Allah ya ba su ladan gidan duniya, shine nasara da dukiya da ganima. Saboda mai saboda sun yi wa Allah da ashe ana samu. Wa husna thawabil akhirah, sannan Allah ya ba su kuma kyakkyawan ladan lahira. Me yasa kira shi kyakkyawa? Saboda ladan lahira ya fi ladan duniya. Na mun gane? Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son bayansa wanda suka zama masu ihsani. Su waye bayansa masu ihsani? Su ne waɗanda suke bautatawa Allah kamar suna kana gane su. Kamar suna ganin sa suke bautata masa. Saboda in su ba sa ganin Allah, ya Allah yana ganin su. Hadisin Umar dan Khattab dake cikin Muslim shi zai fito ma da ma'anar ihsani a nan. Umar dan Khattab yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh qala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi wa shadidu sawad ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakidayhi faqala ya Muhammad, ya ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi sai ya ce akhbirni anil islam. Zala sai bashi labarin musulunci, sai ya ce sadakta. Sai ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Umar ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Komai Allah yana so ya kyautata. Fa idza qataltum fa asnul qitla. In za ku kashe ko me za ku kashe, mutum ne ya cancanci za a kashe shi. In shugaba zai kashe shi, to a kyautata wajen kashe shi, ka azabtar da shi. Haka in za ku yanka dabba ko tsuntsu ko kaza, duk wani abu da ake in za a ce an yanka iyaye, sai Allah ya ce ma bautata mun, yana gama sai ya ce kyautata wa iyayenka. Dan ka gane iyaye suna da kima, suna da daraja. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku iyyahu wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. In kana ga bautatawa, haƙƙin da ke kan gaba shine kyautatawa iyayenka. Shi sa duk ɗan ƙwarai zai yi ƙoƙari ya ringa iyayensa abin da ya kamata. Shi sa a hadisin Abi Bakra Nufai ibn al-Harith, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce da sahabbai ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labari a cikin manyan manyan laifuka waɗanda suka fi kowa Allah kishiya, yin shirka da Allah. Nabi sai ya ce wa uququl walidaini, da saba ma iyaye shine na biyu. To amma sai ka duba alaƙa ka da iyayenka, alaƙa ce mai kyau? Ka yadda yau ka mutu ba wani laifi da iyayenka suke ganin kana da shi? Kana kyautata musu gwargwadon ikonka? Lala muna gane ha? Shi yasa ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Tsakaninka da kowa shine kyautatawa. Shi yasa Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, ai ma jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Kyautatawa ba ta da wani sakamako sai ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yana umarni, ya amuru bil adli, yana umarni da adalci, sai ya ce wal ihsani, da kyautatawa. To masu irin wannan kyautata Allah yana son su. Shi sa Allah ya kirawo ciyarwa a hanyar Allah da afuwa ga mutane, dan amma fushi ka kame wannan fushin, duka Allah ya kira su a matsayin ihsani.
Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nas. Yace me? Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ta'ala shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين وبئس مثوى الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin mu'minai game da al'amarin kafirai da ko munafikai, domin yi musu da'a ko bin hanyar su yana gadarwa da mutum halaka a duniya da lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, in kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su juyar da ku akan digadiganku ku bar addinin musulunci, fatanqalibu khasirin, daga nan sai ku juya alhalin kuna masu yin asara. Inda za ku ringa bin kafirai, wannan shine abin da zai faru da ku. Sai Allah ya ce: balillahu maulakum, bari dai Allahu, Allah Tabaraka wa ta'ala, maulakum shine majibincin ku da za ku ringa yi da'a. Wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairun masu taimakawa. Allah ya ce: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b, da sannu zan jefa razani a cikin zukatan wannan kafiran, sun razana da ku, bima ashraku billah, saboda shirkar da suka kasance suna yi da Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, akan abin da Allah bai saukar da hujja akan sa ba. Allah ya ce: wa ma'awakumun nar, su waɗannan kafiran makomarsu shine wutar jahannama, wa bi'sa mathwa zalimin, makomar azzalimai tayi muni, ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To da mun kalli wannan ayar ko waɗannan ayoyi, za mu ga a matakin farko Allah ya hana mu'minai su wa kafirai biyayya, saboda duk lokacin da kuke wa kafirai biyayya sai kun cutu. Shi sa za ga duk ƙasar da ta ɗauki America da Rasha da Faransa ta ɗauki kulliyarta ta miƙa musu, to wannan ƙasar ba za su rabu da tsoro da talauci da rashin kwanciyar hankali. Shi sa duk ƙasar da ta ce bari ta ɗauko sojojin America ta ajiye ta wai don su sa jari, ko kuma a'a don wannan sojojin su taimaka musu wajen tsaro, ba abin da za su yi akan tsaro sai sun lalata shi. Ku dubi ƙasashen duniya, Nijar wannan da aka je aka musu sai da suka fafutuke su. Amma mu yanzu Najeriya ba mu da gurin abokan da nake mu'amala da su sai Faransa, sai America. Ba mu da shi sai su. Manyan mu ba za su fito su yi magana ba. Duk wanda ya kamata ya magana cewa bai kamata a kawo sojojin America Najeriya ba, to ba wanda zai iya. Bayan kuma an san ba daidai ba ne. Wannan bandit da muke da su da kidnappers, ba yadda za a ce waɗannan sun fi ƙarfin security Najeriya. Ba zai yi ba. Ba a yi niyyar maganin su ba ne. Tunda ba a yi niyyar maganin su ba, kawai shi kenan za su ci gaba da yin abin da suka ga dama. Za su ci gaba da yin abin da suka ga dama. Abin da yasa muke kiran shugabanni da cewa lallai su yi maganin waɗannan mutanen, wallahi ba wai don mun tsani mutanen ba ne ko don mun tsani shugabannin. A'a, mun san cewa tabbas shugaban ƙasa a matsayinsa na musulmi, to ya san cewa Allah zai titsiye shi a ranar alkiyama ya tambaye shi akan yadda ya jagoranci Najeriya. Gwamna a jiharsa Allah zai tambaye shi. Duk wani wanda yake da wani responsibility, Allah zai tambaye shi a ranar alkiyama. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna almursalin falanaqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Za mu tambayi manzanni, za mu tambayi kuma wanda muka aika wa manzannin, duk sun mun tambaye su. To an tambayi manzo, balle wani shugaban ƙasa? Manzo da yake da rijista daga wajen Allah cewa ka je kai abu kaza. Wanda shugaban ƙasa ko gwamna, da yawa daga cikin shugabannin ƙasa ko gwamna ma ana yin tababa akan sun gama sakandare ko ba su gama ba. Wanda wato malaman sakandare ma ba su yadda kun yi karatu ba, amma shi manzo daga Allah ne, Allah ya aiko shi ce kai ne wakili na. To sai an tambaye shi, kuma wanda aka aiko manzannin za a tambaye su. To kai me yasa ba za a tambaye ka ba? Ai dalilin da yasa za a tambaye ka shine a matsayinka na musulmi da zaka yi rantsuwa ta shiga office, Qur'ani karata. Shi Qur'anin amfaninsa kadai a rataya, ba ai aiki da ayoyin da suke ciki ba.
Kaga wannan ya zama ya kama da cuwa-cuwa ke. Wallahi duk waɗanda suka bi arna, in tuti'u alladhina kafaru, in kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta, to ba za ku samu riba ba. Abinda za ku samu, yaruddukum ala aqabikum, za su dawo da ku daga barin digadiganku. Me barin digadiganku? Shine za ku sauka da kan daraja ta addini. Indan Allah ka kalli duk waɗanda suka sallama wa dimokuraɗiyya, a cikin dimokuraɗiyyar me suke yi wanda ya shafi addini? ‘Yan siyasa mu fa, in kaga mutum da yawan su 90% ko 85%, in kaga suna wani abu na addini, kaga in suka sa karatu a gidan rediyo dan a ce suna yi ne a zaɓe su. In suka sa a gidan TV dan su ce suna yi ne a zaɓe su. In kaga sun zo sun yi wata sadaka, sai sun ɗauka sun yaɗa dan a ce mutanen kirki ne a zaɓe su. Tun farko suke nuna muku cewa yaudarar ku suke, yaudarar ku suke, amma kuma ke da kuna zaɓar su. Amma duk mutumin kirki in zai yi wani abu na addini, ɓoyewa yake. Akwai wani malami As-San'ani, akwai tarjamarsa a cikin Siyar A'lamin Nubala. Azumi yake ya ɓoye azumin, matarsa ma ba ta sani. To ta yaya ba zai karya a gida ba, sai ya karɓi abun karin, sai zo ya ba mabukaci. Ba zai shigo gidansa ba sai bayan sallar magariba ya sha ruwa, ko ba zai taɓa gaya kowa yana azumi ba. Akwai wani littafi na taɓa karanta, Ula'ikal Akhyar. A cikin na ga kissar wani bawan Allah, shi aikinsa shine in ya samu kuɗi ya ringa siyan abinci yana kaiwa gidajen mabukata, yana ajiye musu a ƙofar gidansu. An yi an yi a gano wane ne, aka kasa. Ta hanyar da aka gano shine bayan ya rasu, da aka zo wanke sai aka taban ɗaukan buhu a bayansa, don baya aiken kowa, shi yake kaiwa da kansa. Sannan kuma daga ran da ya mutu har zuwa wani lokaci, to ba ƙara ganin an kai abinci gidan wannan ba. Daga nan aka gano shi yake yi. Amma yan siyasan ba wanda suke tsoro sai arna. In ga mutum ya gina masallaci dan a ce masa mai addini ne, a zaɓe shi. In ya sa karatu a rediyo dan a ce masa mai addini ne. In ya taimaka wa marayu dan a ce masa mai addini ne. A'a, su ba za su yi abu dan Allah ba, ba za su yi abu dan Allah ba. To wannan ya kai su har suke zuwa suna turawa biyayya, turawan da ba sa son ku. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce: ya ku dan kai imani, kada ku riƙe Yahuda da Nasara a matsayin masoya. Sashen su masoya sashen, duk wanda ya jibince su ya so su daga cikin ku, to shi ma shine. Allah baya shirye da mutanen da suke azzalimi. To nan ma Allah ya ce in kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su mai da ku akan digadigan ku, fatan qalibu khasirina, ku juya a matsayin wanda suka yi asara, domin kun bar addini kun goma kafirci, kun yi asara, domin wuta za ku shiga. Domin duk wanda Allah ya ce mai yayi asara, to abin da Allah yake nufi wuta zai shiga. Dan ya ce: wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم. Kaga bayan ya ce faqad, ya ce khasira khusranan mubina, har sun yi asara, can gaba sai ya ce ulaika ma'awahum jahannam, makoma su ita ce wutar jahannama, wala yajiduna anha mahisa, ba za su taɓa samun mafaka ba daga wutar jahannama sai sun shiga. To biyayya ga arna abin da ta kawo kenan. Amma sai ga shugaban ƙasa musulmi, ba wanda yake biyayya, ba wanda yake tsoro sai arna. Sai arna fa su suke tsoro. A'a, su tsaya su jagoranci abubuwan su. Tunda muka rasa irin su Murtala, muka rasa irin su Janar Abacha, to daga nan muka shiga tsalla-tsalla, don wannan ba za su taɓa bari a cutar da mu ba. Amma yanzu kalli shugabannin mu, kalli da 'yan majalisa, ta yadda kawai ba abin da suka sani sai compromise, mana sai a yi negotiation kawai, a zo a yi duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, shi kenan zai wuce. Amma zamanin Buhari ba ga yadda 'yan majalisa, 'yan Senate suka ringa ja da shi ba? Wancan ɗan Kwara State ɗin ya zo ringa ja da shi. Amma yanzu duk abin da ya kawo, wallahi ina tabbatar muku, a yanzu da shugaban ƙasa zai zo da proposal na cewa yana so ya yi term na uku, wallahi 'yan majalisar mu dai sai sun bar shi. Amma zamanin Obasanjo yayi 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 ya tazarce. Allah ya ji kan Sule Yari Gandi, su Sule Yari Gandi suka hana, amma daga ƙarshe ya rayuwarsu ta zama, ya rayuwarsu da Gandi ta zama.
Amma wannan majalisar da muke da ita, wanda mafiya yawansu 70 to 80% ɗinsu ba su da amfani, da shugaban ƙasa zai zo da proposal na cewa yana so ya tam na uku, wallahi ta za su yi sun yarda. Saboda ba ruwansu da al'ummarsu, ba ruwansu da bala'in da za a shiga, ba ruwansu da yanayin da yake shiga, tunda su suna samun kuɗi a aikin da suke yi, kila na halali, kila na haramu, suna samu. To shikenan, ai duk abin da za a so talakawan mutuwa za su yi su mutu. Su kuma talakawan saboda ba su da hankali ba za su yaƙe su da ƙuri'arsu ba. Duk ɗan majalisar da bai taimake ku ba, ku dawo da shi. Duk sanatan da bai taimake ku ba, ku dawo da shi. Wannan shine zai sa nan gaba ba za su kare muku ba. Allah ta'ala ce balillahu maulakum. Bari dai abin sani, Allahu maulakum, Allah shine majibincin ku, shi za ku yi wa da'a. Shi sa ba wanda za ka yi wa Allah, za ka yi wa da'a, ka miƙa wuya a gurinsa daga Allah sai manzon Allah, al'amarin duniya ko al'amarin lahira. Ko malami za ka yi biyayya, ko waliyi za ka yi biyayya, ko shehi za ka yi biyayya, abinda za ka mai biyayya ya dace da Allah ya ce, annabi ya ce. In malami ko waliyi ko shehi ya faɗa abin da ya saba Qur'ani da hadisi, kamar mai da kansa. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Sai kamar mai ba abin da zai faru. Domin Qur'ani Allah ya ce kai wada'a, manzon Allah ya ce kai wada'a. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. An gane ko? Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Allah shine mafi alkhairin masu taimako. Misali yanzu in kana tunanin America da Faransa da Rasha ne za su taimake ka, da ka yi imani ka goma ga Allah, taimakon Allah ya zo, da ka fi ƙarfin su. Amma saboda ka lalace, baka da alaka da ubangijinka, zaka iya yin komai saboda duniyarka. Wannan yasa kuke jin tsoron America, kuke jin tsoron Ingila, kuke jin tsoron kaza, kuke jin tsoron kaza. Me na abin tsoro? Ba wani abin tsoro a tare da su. In Allah ya tsaya ma, to ka fi ƙarfin kowa. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. In Allah ya taimake ku, ba wanda ya sai rinjaye akan ku. Amma in Allah ya tabar da ku, ya ki taimakon ku, to wai zai taimake ku bayan Allah? Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Inda kun taimaki addinin Allah, to shi kuma Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadigan ku. Waɗannan arnan mun fi ƙarfin su, amma kun je kun sai da mu a gurin su, kuna tsoron su, ma dole muka zama muna tsoron su. Kitaban muajjala. Ba yadda za a yi ka mutu sai ranar da kwanan ka yi kare. Ran da kwanan ka yi kare kwa, ko suwaye a kewaye da kai, sai ka mutu. Shi yasa za ga mutum yana cikin bila, mutuwa ta fi shi ta kashe shi. Mutum yana cikin government house, mutuwa ta fi shi ta kashe shi. Qira'ar damma akan ayin, wannan qira'a ce ta Ibn Amir da Kisa'i, amma ma'anarsa shine da sannu zan jefa tsoro, razani a zukatan kafarai wanda za ku buga da su, ku musulmi ne. In dai ku mu'mini ne, Allah sai ya sa musu tsoron ku. Da yawan mu mana duk wanda yake shekara 45 zuwa 50 ya san lokacin da arna a Najeriya tsoron muski. Amma me yasa suka rena mu? Sun rena mu ne saboda mun ki mu karɓi kambe na mu'minanci. Mun ki mu yadda da Allah din. Mun ki mu abin da ya kamata. Shi sa Allah ce da sannu zan jefa razani a cikin zukatan wanda suka kafirta. Me yasa zan samu musu razani? Shi ne ma ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Saboda akan hakan ba. Duk wanda ya shirka yayi ne a karan kansa, amma ba dan yana da hujja ba. Shi sa Annabi Ibrahim ya ce wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke sanya wa Allah kishiya, bayan ku ba ku tsoron kuna yin shirka da Allah akan abin da Allah bai so muku da hujja ba? Ya inganta a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Manzo Allah ya ce an bani abu biyar. Kasan Annabi dan gatan Allah ne. Shi Allah yana bashi abin da baya ba sauran annabawa. Shi yasa duk lokacin da kaji mun ce Annabi mutum ne, to muna nufin mutum ne yana cikin jinsin ɗan adam, amma mu da shi ba ɗaya ba ne. Bai ba mu ba gama gari, Annabawa ma gaba ɗaya, haƙulil azmi minar rusul, gaba ɗayan su ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su kima, ya fi su daraja. Shi yasa na sha gaya muku, idan Allah zai aiko wani annabi, zai ce to akwai annabi a ƙarshen zamani. In ya zo zaka tashi a matsayin babban annabi, ka koma ƙaramin annabi mabiyi babban annabi. Zaka ajiye littafin da muka baka, Attaura, Injila, Zabura da kowane irin littafin da muka baka, bi littafin da muka ba wannan ɗan gatan annabi, shine Alqur'ani. Shine wani mawaƙi Rabiu Usman dan Baba yake cewa wai annabawa mursalai dukkan su fadawan duk duka duk sudu masu share hanyar zuwan ka ne. An taimake ni da jefa razani a abokan gabana, in ya rage sauran wata ɗaya in je in yaƙe su, daga nan za su fara firgici. Kaga daga lokacin da ka karu firgice, daga lokacin an yi defeating ka a yaƙi. Yaƙi ko ne ne, ko da yaƙin ball ne, kuna zuwa za ku yi masu da wasu yahuwa kariya, to sun cinye ku. Daga nan kun faɗi kawai. Kowane irin abu ne, ko jarabawa ce, kana shiga aji sai ka karya, in ka wasa sai ka faɗi. Amma ya zama kana da courage, kana da courage, to ko za a yi gauraba akan ka sai an sha wahala. To idan Annabi sallama zai je ya yaƙi kafirai, kafin wata ɗaya sun razana kafin ya zo sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ko da masallaci ba ne, sallah na samu ka kawai sallah a gurin. Sannan in kasa ruwa da ƙasa zaka taimama, fa tayammamu sa'idan tayyiba. Abu na uku ya ce wa uhilla liyal ghanaim, kuma tsaki gare shi, amma su kuma nasu priority, kamar dai Allah ya ba wa Annabi sama priority a sauran maka, Allah yake ba priority akan sauran al'umma saboda darajar. Rauna tad'alu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Allah da kansa ya ce girgizar ranar alkiyama wato wani abu ne mai girma. Ranar za ga mace yadda da san da mace take wa ga ɗanta tana shayar da shi, amma za ta yi watsi da shi. Mai ciki na wata 1, wata 2, wata 3, wata 7, wata 8, ranar kawai za ta haife shi saboda bala'i. Kaga mutane suna tangadi. Allah ya ce ba fa tangadi suke yi ba, azabar Allah ce ta tsanani a wannan ranar. Allah ta'ala ya tsare mu. To a wannan ranar sai mutane suna cikin wannan halin, sai a je gurin Annabi Adam, a je gurin Annabi Nuhu, a je gurin Annabi Musa, a je gurin Annabi Isa, a je gurin Annabi Ibrahim. Amma na ceto Allah ya zo ya hukunci dan kowa ya san makomarsa mu huta. Duk wanda aka je gurinsa sai ya ce ba zai iya ba. Wata riwaya ma sai ya ce na ci bishiya, na yi kaza, na yi kaza. Amma ana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za ku ga difference. Ana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Yace ni zan iya, ni zan iya, ni zan iya. Ya je sa goshinsa a ƙasa, ya kira Allah da sunan da ba wanda ya taɓa kiran Allah da wannan sunan, ko annabawa ba wanda ya san wannan sunan. Kai Annabi sallallahu alaihi shi ma a ranar Allah ya sanar da shi wannan sunan. Ya kira Allah da wannan sunan. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi, daga kanka. Yace sal tu'ta, roki duk abin da kake so a wannan ranar ne kuma zan baka. Washfa tushaffa, sannan ne mu ceton duk wanda ka ga dama in baka ceton shi. To daga nan aka zo aka yi hukunci tsakanin mutane. To abu na ƙarshe, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Kowane annabi ana aika shi ne zuwa ga mutanensa kawai. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Iya mutanensa ake gaya masa. Amma sai ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Shi kuma gaba ɗaya mutane ne. Sai ya ce wa bu'ithu ila an-nasi amma, ni kuma an turo ni ne zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Da Allah mun gane wannan? To wannan shine sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba ma ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. To waɗannan kafiran sai Allah ya ce wa ma'awahumun nar. Makomarsu ita ce wutar jahannama, Allah ya tsare. Wa bi'sa mathwa zalimin, makomar azzalimai ta yi muni a ce ita ce wutar jahannama. Da haka duk wanda zai yi zalunci ka zira masa ido. A duniya ce. Wata rana an ce mai zo yi zalunci ba ba zai yi ba. Kuma mutum ya sani lalle duk zaluncin da yayi makomarsa shine wutar jahannama. Kuma dan Allah ya ba ku dama kuna zalunci, kuna sace dukiyar ƙasa, kuna cin mutuncin wanda ga dama, kuna nuna discrimination, kuna saba section 42 na 1999 constitution, kuna saba ma Allah, kuna yin abin da ga dama, ku jira dan Allah ku ce ba za ku mutu ba. Wata rana dole sai an ce ma shugaban ƙasa ya mutu. Domin ga Muhammadu Buhari ya rasu.
Ga Janar Sani Abacha ya rasu, Allah ya ji kansu da rahama. Shi ma na kan yana nan, wata rana za a ce ya rasu, ko muna raye ko ba ma raye, wallahi sai an zo an ce ya mutu. Kuma idan ya mutu, Allah zai mai hukunci da abin da ya yi mana. Zancen ka fito ka ce wai mu yafe ma, to kaga wannan wani abu ne ma na renin hankali da tsokana. In kana so mu yafe ma, ka dawo da komai daidai. To daga nan sai mu duba mu shawara, za mu yafe ko ba za mu yafe ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ma idan ka tuba, abin da yake cewa: illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanan wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.